Wannan gudunmawa na ambulances guda uku ba za mu bar su a cikin Government House ko a ma'aikatunmu ba, za mu kai su asibitoci a yi amfani da su kamar yadda shi Alhaji Abdulsamad.
Eh, kwalelan kare da hantan kura, karya kuke baƙaƙen mayu da masu binne-binnen layu. Ƙaura ya riƙe alhayu, don haka ba za ku mai komai ba.
Ta'ala, muna godiya wa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kuma muna gode wa shugabanninmu da shugabannin ƙasa wanda suka gama da na yanzu. Muna gode wa Alhaji Isiyaka Rabiu Isiyaka Rabiu, wannan kyauta da ya kawo mana na motocin ɗaukan marasa lafiya da kuma wannan takunkumi da aka kawo saboda wannan mummunan cuta na mashako da yanzu ya sake dawowa. Muna da godiya ƙwarai. Mun san da shi da 'yan uwansa 'yan kasuwa na Najeriya, musamman ma shi ya ba da kyaututtuka ko kuma gudunmawa wanda ya fi sama da naira biliyan 7 zuwa 8. Kuma wannan abu da aka kawo mana ya nuna mana cewa lalle muna cikin zuciyarsa, kuma ya zama hamshakin ɗan kasuwa wanda ya fice wajen kyautatawa, musamman ma wa al'umma a lokacin da suke neman gudumawa. Wannan gudumawa na ambulances guda uku ba za mu bar su a cikin Government House ko a ma'aikatunmu ba, za mu kai su asibitoci a yi amfani da su kamar yadda shi Alhaji Abdulsamad ya nema. Kuma wayannan takunkumi su ma za mu raba su a ƙananan hukumomi da kasuwanninmu, don ɗan kasuwa ne, saboda kowa ma bayan kare kanmu daga wannan ciwo a san cewa shi ya kawo, wato ta hanyar tallan wannan hamshakin ɗan kasuwa wanda ya fice wajen taimakawa al'umma. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya mayar masa gurbin abin da ya fito da shi ya taimaka wa al'umma, musamman ma lokacin da suke buƙata. Mun gode, Allah ya kai ka gida lafiya.
His Excellency.
Eh, kwalelan kare da hantan kura, karya kuke baƙaƙen mayu da masu binne-binnen layu. Ƙaura ya riƙe alhayu, don haka ba za ku mai komai ba.